Haushinmu? Ya haƙuri, ya fama da wahala, ya ciwon zuciya da zafin ƙirji in aka ganmu, to a ƙara hankuri, tarikatu Tijaniya ba za a bar ta ba. Eh, a ciki aka haife mu, kuma a cikinta da mu mutu. Maulidin Maulana Rasulullahi ba za a bar yi ba, kuma ba za a bar a ba wani ɗan shege ba ko wani ɗan iska ba. Eh, a ƙara haƙuri, masu jin haushinmu, ya haƙuri, ya fama da wahala, ya ciwon zuciya da zafin ƙirji in aka gan mu, to a ƙara haƙuri. Eh, a
Wataƙila gabanin ka ga wannan bidiyon, idan aka ce da kai Allah ya tsine wa malamin bid'a da wanda ya baiwa malamin bid'a mafaka, za ka ji cewa an tsaurara, don me za a tsine wa wanda yake ikirarin addinin musulunci. Amma yayin da ka ga wannan bidiyon wanda a cikinsa ka ga wata mace ta saka hoto a gaban ƙirjinta ta rubuta sunan annabi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda ya aikata wannan kaɗan ya fita daga musulunci, domin izgili ne ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu zagin da wani zai yi wa annabi bayan zagi na harshe irin ya rubuta sunan manzon Allah a wani guri mara albarka mara daraja. Ta rasa inda za ta rubuta sunan annabi sai akan nonuwanta, ko da ku a ce ba ita ta yi ba, amma dai ta ɗauki rigar ta saka. Inda ta san darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan malaman da suke ɗora su akan wannan da sun san girman annabi da sun hana ta ta ɗora sunan manzon Allah akan nonuwanta, ta yadda duk wanda zai kalle ta kallo na sha'awa zai fara kallon sunan annabi ne. A riƙa kallonta tare da sunan manzon Allah da sura ta fitsara ta zina. Ba shakka babu bambanci tsakanin wannan da wanda aka ce yana rubuta ayar Alƙur'ani akan al'aurarsa ya sadu da mace wai dan ya zubda mata da ciki. Wallahi ba su da maraba. Haka zalika babu bambanci tsakanin macen da ta aikata wannan, wacce ta ɗauki sunan manzon Allah ta ɗora akan ƙirjinta take girgiza ƙirjinta, da wanda ya rubuta Alƙur'ani da jini ko ya rubuta sunan Allah ko na annabi da najasa, kowace irin najasa ce. Da wannan nake cewa masu yin waɗannan abubuwan sun yi ridda, sun fita daga musulunci dalilin izgilanci ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sun sani ko ba su sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gaskiya cikin hadisin da Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ruwaito. Manzon Allah ya ce la'anallahu man dhabaha li ghairillah, Allah ya tsinewa wanda ya yanka ba da sunan Allah ba, yawa gumaka yanka ko yawa aljanu yanka ko yawa wasu halittu daga cikin wasu mutane da ake girmama irin su shehinnai yanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu man la'ana walidai, Allah ya tsinewa wanda ya tsinewa iyayensa. La'anallahu man awa muhdithan aw kama qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsinewa wanda ya baiwa dan bid'a mafaka. Yau wannan abin da baiwa Allah nan ta yi ya fassara maganar manzon Allah, abin ɓoye ya fito fili. Daga nan za mu gane hikima babba da take cikin shari'ar musulunci, domin kuwa inda ana shari'a babu wani wanda zai tsaurin kai ya iya wa addinin musulunci irin wannan izgilanci. Kada ku yi mamakin abin da wannan shaiɗaniyar ta aikata, ku yi mamakin malaman da suke halasta musu yin waɗannan abubuwa. Duk wani malami da zai zo ya ce ka yi wani biki wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yi shi da sunan addini ba, ya yarda cewa akwai wani idi na uku bayan idin ƙaramar sallah da idin babbar sallah wanda yake ganin cewa yana da falala yana da lada, balma har daga cikin su masu cewa wai wannan dare ya fi daren Lailatul Qadari. Duka waɗannan mutanen su suka fi cancantar a mamaki sama da su masu yin wannan, kasancewar waɗannan jahilai ne zalla, su kuma waɗancan suna jingina kansu da ilimi ne. Da wannan ne muke ƙara nasiha ga al'ummar musulmai, mu iya bakin ƙoƙarinmu duk yanda za ka yi a wannan lokacin ka mutu kana ahlus sunna kai. Kar ka bauta wa Allah sai da abin da aka saka. Kar ka kuskura ka je wa Allah da wani abu da kake sa ran lada kuma ba abin da Allah da manzansa suka ce hanyar lada ba ce ba. Ba kuma za ka taɓa dacewa da hakan ba sai ka lazimci jama'ar ahlus sunna, ka lazimci malaman sunna da wa'azukansu da karatukansu, ka nisanci malaman bid'a waɗanda suke kira zuwa ga ɓata. Allah ka tsare mana imaninmu. Malaman sunna sun jima suna tsoratar da mu, suna faɗakar da mu akan hatsarin da ke tattare da ƙari akan a cikin addini. Malamai sun jima suna bayyana wa al'umma cewa wannan biki na maulidi ba shi da asali a Alƙur'ani balle a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma inda addini ne da Annabi yayi, da sahabbai Abubakar, Umar, Uthmanu, Ali ya sun yi, Da matan annabi sun yi, da Ahlul Baiti sun yi, ba a yi ba sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya da shekaru 400. Sai kai magana sai su ce ai akwai abubuwa da yawa kuma kuna yi wanda annaban bai ba. Sai mu ce musu duk abin da aka kirkiro sunansa addini, matuƙar addini ne, to wannan abun bid'a ne, Allah baya so. Amma idan wani abu ne na rayuwa ka kirkiro irin su hawa jirgi, su mota, to ai dama wannan ba addini ba ne, ba hurumin annabawa ba ne. Amma duk abin da yake hurumi ne na annabawa, bai halatta wani ya kago ba. Don haka magana muke ta ibada, bai halatta wani ya ƙari a cikin ibada ba, bai halatta wani ya ƙirƙiro ibadar da babu bai ce ai akwai lada, ko kuma ya ɗauki ibadar da akwai ta ya ƙayyade ta da abin da addini bai ƙayyade ba, ko ya ƙara adadinta, ko ya ainihin faɗi yanayinta saɓanin abin da annabi ya koyar. Duk wannan saɓawa annabi Muhammad ne, kuma hanya ce mai ɓullewa da mutum zuwa wutar jahannama. Bari mu cike muku da jawaban manyan malamai guda biyu, Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria da Sheikh Ja'far Muhammad Adam, yayin da suke gargaɗin mutane game da hatsarin da ke tattare da bid'ar Maulidi, kasancewar abu ne da ake yi wai da sunan san annabi, amma kuma waɗanda suka fi kowa san annabi a duniya ba su aikata ba daga cikin sahabbai da tabi'ai da 'yan bayansu.
Babu dalili, ku ji ku faɗa ko ina dangas, ku ce Albani na Zariya shi ya ce. Babu inda aka ruwaito a hadisi cewa an haifi manzon Allah ranar 12 ga watan Rabi'in al-Awwal. Babu wannan. Wannan ƙalubale ne na jefawa kowa. Duk wanda ya gama zafin kai ya huce, ka ce ya kawo. Ya kawo da isnadi, haddasana haddasana, ko ya kawo a cikin littafin hadisi da isnadi an ruwaito wani malamin hadisi ya ce sahihi ne. Babu. Dan sanda aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba san waye shi ba, ba san waye zai zama ba, ba annabawa ma a zamanin balle a ce ana sa rai shi ma zai zama. Kawai suna ganin shi rajulun adi, kawai gama gari ne. Sai da aka haife shi ne aka ga a'a, wannan ba gama gari ba ne. Bayan shekara 40 da haihuwar shi sannan aka je aka fara bincikar wannan mutum da ya zama babban mutum, yaushe aka haife shi. Kamar galibin mu ne nan, duk wanda yake sau'in mu ɗin nan, duk wanda ya ce ga yadda aka haife shi, dai ba gidan yan boko aka haife shi ba ko yan Arabiya, sai dai ya kintaci faɗi. Abin da kaɗai malamai suka iya ganowa, ya tabbata an haifi Annabi a shekarar da aka yi yaƙin giwaye. Sannan ya tabbata ran Litinin aka haife shi, saboda cewa ran Litinin aka haife shi ta zo a cikin hadisi sahihi wanda Imamu Muslim da Ahmad suka ruwaito. Amma 12 ga watan Rabi'in al-Awwal ɗaya ce cikin kintace yanki faɗi wanda ainihin aka yi, wanda duk ba su da tabbas. Me yasa ba a kiyaye wannan rana ba a cikin hadisi? Saboda babu wata ibada da aka shar'anta a ciki. Duk abin da yake da rana da aka shar'anta ibada ta musamman, to za a faɗi wannan rana ko da kwatance ne. Yanzu Lailatul Qadari ya zo a cikin hadisi sahihi, Annabi ya siffanta cewa duk kashin karnuka babu hayaniya babu abubuwa, alama ce ta Lailatul Qadari, saboda akwai wata ibada da aka shar'anta a ciki. Ranar 10 ga watan ainihin Almuharram ita ce ranar Ashura, akwai ibada da aka shar'anta ko? To don haka wannan rana kaga an santa. Amma ya zama duk muhimmancin manzon Allah ba a ruwaito ranar da aka haife shi a cikin hadisi sahihi ba, sai dan dalilin ba a shar'anta komai a wannan ranar ba. Don haka taron maulidi da ake yi, jama'a, ba shi da bambanci, kamar yadda babban shehin garin na ya faɗi a bana a Kaduna, ya ce is nothing other than an equivalence to the birthday. Ya ce ba wani abu ne, kawai daidai da birthday ne da Kiristoci suke yi. Haka babban shehi ya faɗi bana a tashar rediyo, ya faɗi live program. Aka ce to shehi, maganar taron maulidi? Ya ce ba wani abu ne, kawai matsayinsu ɗaya da birthday da ake yi. To birthday al'ada ce ta suwa? Ta sahabbai ko ta Kiristoci? Al'ada ce ta Kiristoci. A Musulunci babu celebration na birthday, babu wannan. It has no stand in Islam, ba ta matsayi a Musulunci, ba sunna ba ce, bid'a ce. Dan haka babu wani taron maulidi, jama'a. Ku daina bata wa musulmi lokaci, ku daina hada musulmi gaba, ku daina saka sharri a zukatan ƴaƴan musulmi dan mutum bai yi maulidi ba ku ce wai baya ƙaunar manzon Allah saboda mutum bai yi maulidi ba. Yanzu Sayyidina Abubakar yayi maulidi? To yanzu Sayyidina Abubakar baya ƙaunar manzon Allah? Yanzu Fatimatu Zahra ta yi maulidi? Ba ta yi ba. No, kana da yancin kai challenge, amma nabbi'uni bi ilmin. Zaka kawo da ilimi ne kawai. Duk ka gama hayaniya, duk ka gama hayaniya, amma buɗe ka karanta mana ina aka ruwaito da isnadi. Al-ilmu qala Allah, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa bitamwihi. Mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna ar-rasuli wa bayna ra'ayi faqihi. Ilimi shine a ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ba laifi a ce sahabbai sun ce. So kar ku bata mutane lokaci, ku haɗa 'ya'yan musulmi gaba, ku gurɓata musu zukata a daidai lokacin da ake ƙoƙarin a gyara zukatan 'ya'yan musulmi.
Su tashi da hasken sunna. Kawai sai ku tashi saboda mutum bai yi abin da ku da kanku kun tabbatar bid'a ne. Taron maulidi ba a fara yin shi ba jama'a sai bayan shekara ta 500, sai bayan shekara 500 da fara musulunci jama'a. Kuma sarki ne daga cikin sarakuna na gargajiya ya fara yin wannan taron maulidi. Ka karanta littafin al-madkhal na al-imam Ibn al-Hajj, ka karanta littafin Iqtida'us Sirat al-Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim. Waɗannan manyan malamai suka tabbatar da cewa duk waɗannan ayyuka na maulidi ba a fara su ba sai bayan shekara 500. Bayan shekara 500 har su Imamu Maliku sun rasu, sun daɗe a cikin ƙasa da wajen shekara 400 sannan aka zo aka fara. To yanzu duk su Imam Malik ba sa ƙaunar manzon Allah? Ya kamata ku rinka sanin abin da kuke faɗi. Kawai in ka ɗauki abu ya zama maka business of the year, kana business kana tara kuɗi kawai shikenan, Allah ya kai mu lafiya ka samu kuɗinka shikenan. Amma ka ce wanda bai yi ba baya ƙaunar manzon Allah, to wannan magana tana da bad implication, tana da mummunar ma'ana, domin tana rugurguza imanin duk wanda bai ba kenan. Yanzu duk sunnan nan da muke karantawa, duk ƙaunar da muke wa manzon Allah ta tashi a tutar babu saboda mu taɓa maulidi ba. Mu ba mu taɓa maulidi ba jama'a, ni ban taɓa yin maulidi ba, taɓa yin maulidi ba, alhamdulillah, masha Allah. Kai kuma da ka taɓa yi, Allah ya gyara aikin da ya ɓaci.
Shi yasa lokacin da muke musu da waɗansu yan uwa kan batun maulidi, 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 muka ce duk abu ne mai sauƙi. Da Ahlari da Ismawi da Izziya da Risala da Askari da Muktasar, duk littattafai ne na koyan addini. Mu da ku duk mun yi imani da su ko muna koyan addini a cikin su. Amma cikin waɗannan littattafan ba ɗaya daga cikin su da ya kawo babi ko fasali na maulidi. To me yasa ba su kawo ba? Yanzu muna neman illa da ta sa ba su kawo ba. Ko dai dukkaninsu sun yi mantuwa shi yasa ba su kawo ba, ko kuma dukkaninsu sun ɓoye ilimi, ko kuma dukkaninsu sun jahilta ba su san fallan maulidi ba, da haka ba su kawo shi ba, ko kuma me, ko kuma maulidi ba addini ba ne, da haka ba su kawo shi ba. Saboda haka cikin waɗannan dole a yi ɗaya. Mantuwa suka yi gaba ɗaya, ilimin su ne bai kai ba, ɓoye gaskiya suka yi a aƙidar su shi ɗin wannan ba addini ba ne, da haka ba su rubuta shi ba. Kaga shi kenan. Dole ne a nemi ɗaya daga cikin biyayi, dole ne. Wannan shine hanyar tattaunawa. Wannan kaga shine usulubin da aka bi a nan gurin, ɗaya ne daga cikin asalai na jadal na tattaunawa tsakankanin mutane. Idan wani zo ce maka kana kin wane, kai ka ki wane, suka ce ni ba kin sa nake ba. Baka son wali, suka ce ni ba na kin kowane wali. Wallahi tallahi ina son wali, kuma ni ba na inkarin karamarsa, na yadda wali ne, na yadda yana da karama, ba na inkari, ba na masa hasada karama da Allah ya bashi, Allah ma ya ƙara masa wata ɗoriya akan ta da. Amma rigimar fa ba akan kasancewarsa wali ba ne ba. Kuna barin babin da ake musun, kun bar filin dagar kun shiga wani wuri daban. Ba wannan ne filin dagar ba, ba shine filin faɗan ba. Maganar ba wai karamarsa bace ba, yana da karama na yadda, shi wali ne duk na yadda. Amma maganar abishi, waye ya ce abishi, nan ne inda musu yake. Wane ne ya ce abishi, nan rikicin yake. Ni na yadda shi wali ne, amma ni annabi zan bi, ba zan bi shi, shikenan. Dalili na ba zan bi shi ba, ba wai dan ba wali ba ne ba, wali ne, Allah kara masa karama, na yarda da shi. Amma abin da yake faruwa shine, na san tarihin haihuwarsa, an haife shi shekara ta 1150, wato kenan bayan hijira shekara ta 1150, wato kenan bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar duniya da shekara ta 1000, bayan Annabi ya bar duniya da shekara 1140 da wani abu, sannan sai aka haifi shi wane da aka ce masa waliyi ko mai karama. To wannan tarihin na shekara 1040 da wani abu da 140 da wani abu, mutane sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi zakka, sun yi hajji, sun yi zikiri, sun yi hailala, sun yi istighfari, salati duk sun yi, salatin da ba nashi ba, zikirin da ba nashi ba, sallar da ba irin tashi ba, irin wadda Annabi ya koyar, ta yi ko ba ta yi ba? Za su shiga aljanna ranar tashin kiyama ko ba za su shiga ba? Amma fa ba shi suka bi ba, dan lokacin ma ba haife shi ba. Addinin su yayi. To dan me sai da aka haife shi kuma sai yayi juyin mulki ya ce sai an bi shi za a shiga aljanna? Kaga inda rikicin yake kenan. Da haka idan gurin idan kana son a zauna lafiya, ka daina ba ruwanka da wali. Duk waliyai bayan Allah ne, mun yadda da su waliyai ne, ko mun yadda suna da karama. Amma biyayyawa aka ce abi, Annabi aka ce abi, shikenan magana ta kare. Wallahi tallahi duk wanda bai bi Annabi ba ba zai shiga aljanna. Kai kuma ka rantse ka ce wallahi tallahi duk wanda bai bi wani ba ba zai shiga aljanna ba, mu ji. Kaga.
Wannan magana ce ta gaskiya guda ɗaya. Sai in kawo maka dubban mutanen da ba su bi shi ba kuma ka yarda da su. Ka yarda da Abubakar, ka yarda da Umar, ka yarda da Usman, bar ma ta sahabbai, ka yarda da tabi'ai, bar ma ta tabi'ai, ka yarda da Imam Malik ibn Anas, ka yarda da Imam Shafi'i, ka yarda da Imam Ahmad bin Hanbal, duk ba su bi shi ba shi wannan wali wannan. Basu san shi ba ma, dan tsakanin shi da su shekaru ɗaruruwa ba su bi shi ba, kuma muna kyauta da san dukkanin waɗannan 'yan aljanna ne. Ba su san shi ba a tarihi ma, san ba a yi shi ba ma lokacin da su suka zo duniya, kuma za su shiga aljanna. Ko ba haka ba? Insha Allah za su shiga aljanna. To me yasa da ya zo daga baya sai aka ce shi ɗin kuma sai in an bi shi ne sannan kuma za a shiga aljanna? Kaga a nan gurin inda malaman za su yarda a riƙa tattauna a haka a cikin ruwan sanyi, ba zagi, babu fada, babu wane kaza ne wane kaza ne, to da shi kenan. Kar a cewa wane kowa komai dai kawai a tattauna. Allah sa mu gane. Ma sai da mun daɗe dan ja aya ta gaba mu ji.